Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Dangin Rabi na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda su Rumaila suka shirya suka sa sababbin kaya saboda taron family da za a yi a gidan. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora.
Da fatan kuma mun yi sallah lafiya, Allah ya maimaita mana ta baɗin baɗaɗa da rai da lafiya. Amin summa amin. Sai na ga kuma saƙon barka da sallah na, domin dai na san dukkan masoyan channel ɗin Maman Hanif irin dangin Rabi ne za a yi mun kara, domin kuwa dangin Rabi masu kuɗi ne sosai. Ba ma raguna za a yanka ba, na san raƙuma za a yanka da kuma saniyoyi. Na san kuma dai za a yi wa Rumaila kara. Maman Hanif mai karantawa ta ga comment ɗin ruwan naman saniyoyi da raƙumi. To ina zuba idanuwa. Allah ya maimaita mana, amin summa amin.
Rabi ce kawai za ta shiga cikin 'yan uwa tare da Nene. Su ne suka tafi falon da aka tanada. Ni da Saude muka yi zaman mu. Motoci muka ji suna ta shigowa lokaci daban-daban. Sai da muka tabbatar sun gama zuwa kaf ana falon taro. Wajen aiki muka shiga, na ce ta Salluwa za mu taya ku kai abincin mu zuba musu. Ta Salluwa ta ce ba matsala, ku ɗauki abin da za ku iya mu je. Da ƙyar nake tafiya saboda kayan jikina sun kama ni kuma ban saba ba. Wani flas na ɗauka ƙato mai tsananin kyau da tsada. Saude ta ce ni fa tsoron Fuad ɗin nan nake yi. Kullum cikin kunci yake, ga uwar yanga da iya yi. Ga uwa uba ga dara, bana son wulakanci a rayuwata wallahi. Ni da ban ce mata komai ba, ta ɗauki roba ta kayan itatuwa muka bi bayan su ta Salluwa da wasu 'yan aiki mata guda biyu. Cike da nutsuwa muka yi musu sallama tare da shiga. Rabi muka hango a zaune gefe ɗaya ta raɓe ta yi wani tsilli-tsilli kamar ta yi ƙarya. 'Yan mata muka gani baƙi sun fi su 10 ga na gidan. Matasan samari sun kai su 7, ga kuma na gidan su ma. Dattijai kuma manyan mata su wurin 10 ne. Haka manyan maza irin Abi sun fi su 9, ga 'yan yara ƙanana da yawa ba laifi sun cika sosai. Gaba ɗayansu 'yan gayu ne na gaske. Kowacce tana na fiki, wannan tana na fiki, haka mazan ma. Da suka buɗe taro, sannan manyan suka yi bayani akan darajar zumunci. Abi ya gabatar da Rabi a wajen su, sannan mu da muke tsaye muna jira a ba mu umarni. Abi ya nuna mu ya ce ƙawayen Rabi ne. Zo ya albarka, Abi ya furta tare da kirana. Gaba ɗaya hankalin kowa ya dawo kaina, suka zuba min ido. Duk sai na dabarbarce. Mazan nan suka bi ni da kallo, musamman yadda suka ga na yi mugun kyau. Ga ni da sura mai kyau masha Allah. A gefen Abi na durƙusa tare da gaisar da dangi, suna ta wani ɗauke min kai musamman 'yan matan. Abi ya ce sunanta Rumaila, yarinya mai hankali kenan. Allah ya miki albarka. Amin na furta ina ɗagowa muka ido da Fuad. Da sauri na janye idanuwa na. Mami ce ta ce ta Salluwa ku yi aikin ku. Mikewa muka yi tare da komawa. Komawa muka yi, kowa muka zuba mishi abin da ran shi yake so. Sai wasu kallo na suke yi, wata mata cikin su ce ta ce wannan yarinyar tana da kyau kamar ba 'yar ƙauye ba. Dariya matan suka sake tare da furta haba anti, kalle ta ba ko alama ba ta yi kama da birni ba. Kalisa ta ce gyara ne ya ceto su. Da su da su Rabin duk baki ga yanda suka zo ba. Rabi dai sai jin haushi suke, musamman ita da take cikin su, suna ta mata kallon banza. Ni ko a jikina, Saure saboda takaici barin falon ta yi abinta. Ni ko ban ji haushi ko ɗaya ba, sai ma murmushi da ni na ce, ai Allah ya rufa mana asiri, anti Kalisa ta kawo mana kaya, amma ai da ba za ki so ganin mu ba a kusa da ku. Ai ƙauye masifa ce. Umma ta ce Allah sarki, to wai ba a ɗinka muku kaya ne a gida? Na ce cap, yo Allah na tuba, ai gara Saude da Rabi yan gata ne, su duk kayan sallar su suka zo da su. Su ai ƙurewanka suka yi, ni kuma na fi su ƙurewanka, haka muka yi wa mu za mu zo birni. Dariya suka kwashe da shi har manyan matan da mazan, matasa da 'yan mata kuwa har da riƙe ciki.
Wanda Fuad shi fuskar na a murtuke take. Sai da suka gama dariya, Khadija ta ce, tabbas kam kayan sun fi naki kyau. Gaskiya ne, to ke ba yar gata bace ne? Baki na buɗe na ce ba ni da gata ko ɗigo. Maraya ma ya fi ni gata. A ƙasar nan ni ce shugabar agololi ta Najeriya. Ni a agololin ma ta ƙarshe ce. Gida sun fi takwas na zauna ina agola. To idan mun koma ma wani sabon gidan mijin iyata zan koma da zama. Yanzu haka iyata amarya ce a gidan wani mai shayi. Babana ko ba ruwan shi da ni saboda babata ta yi mishi ba daɗi kafin ya sake ta. Wasu suka ce ayya, Umma ta ce aure aure take yi kenan. Kai na ɗaga na ce i, duk inda ta yi aure kuma tana da yara. Wani gidan mace, wani gidan namiji. Mata da maza take haifa. Ni kam ni kaɗai ce ta haifa da abbana. Amma ina da 'yan uba. Abi ya ce ikon Allah, me yasa take yin wannan aure-auren haka? Na ce ai da Allah zai sa na kawo iyata gidan nan sai ta kashe aurenta a kanka Abi, ta ce sai kai. Momi da mama kishi ya cike musu zuciya. Ko wanda ko ya fi gadara a gidan nan, na san tsohuwa zai aura tunda ba wata soyayya ya sani ba. Fuad ya kalle ni da sauri ya san da shi nake, ina mashi habaici shine wato zai auri tsohuwa. Na ce yo ai sai a gode wa Allah ma da kamar iyata za ta so mutum. Na ce nan wai neman gidan kuɗi take nema inda za mu huta, amma bata taɓa dace ba. Daga mai shayi sai mai noma. Ai iyata ko sarkin Makka ne zai aure ta karewar kuɗi, to sai ta fito haka kaddarar ta take. Abi ya ce Allah ya kyauta, na ce amin. Duk gidan nan Abi Kalisa ce farin gani, kaya ta dinga mana mun zama 'yan gayu. Fadila ce ta tabe baki ta ce ke da Allah to ba ita siya muku ba, yaya Fuad ne kike wani damun mutane. Dama na tsani Fadila ba ta da mutunci. Na ce ai ni dai ita na san ta ba mu kaya, waye ya ba da kuɗi ba ruwana. Kishi kike yi da ita dan Allah Abi, ko kayan ɗaki kar a yi mata na ƙasar waje. Ga na gida Najeriya iri-iri, wannan ko ta je gidan miji me za ta iya yi sai bacci. Dariya aka yi, wata dattijuwa ce ta ce oh wannan yarinya akwai surutu. Fadila kuwa ta ce wallahi sai na ci ubanki a gidan nan. Mama da Mummy suka galla mun harara. Ina sani na ce bacci za ta dinga yi a gidan miji. Ta zama kazama, dama duk mai bacci kazami ne a ɗakin miji. Masu aiki za ta bari suna gyara mata ko ina, kuma girki ma bata iya ba. 'Yan gidan sun yi mamaki da suka ji baƙuwa har ta san halin su. Abi ya ce yauwa Rumaila yi musu nasiha ko za su gyara. Kun ji yarinya karama ta fi ki hankali. Ai wai a haka sun ce suna da digiri. To a wajen miji wallahi zero za ku samu. Umma ta ce ai kuwa da ya kamata ku gyara. Mummy ranta ya ɓaci ana kushe mata yara. Ta ce a gidan uban kika san haka shegiya munafuka. Na ce ai ni kwana ɗaya idan ne da mutum ina gane halinsa. Mutum ɗaya ne a gidan nan na kasa gane ina ya nufa. Samarin suna ta dariya, shi ko ya sake ɓata fuska. A ransa yana cewa lalle yarinyar nan sai na ci ubanta. Saboda ta raina ni. Ni da cewa ne ya tashi lafiya ganin kowa ya ɓata rai ana shirin cin ubana sai na sulale na gudu. Matasan sai kallo na suke yi suna yaba ni. Islam ne ya ce gaskiya wallahi tana da kyau matuƙa ga kyan sura. Shi ma Hakim ya ce sosai ma tunda ta shigo nake kallon ta. Dukkansu suna da kyau amma ita ta fi su har wayewa. Kullum sai ta gaishe mu kuma za ka ganta kamar 'yar gidan tana harkokinta. Dariya Sade ya ce ni kuma exercise ɗinta ne ke burge ni. 'Yar ƙauye amma ta san motsa jiki. Idan muna yi da sassafe za a ganta ta fito, wata rana ma tana riga mu fitowa. Da ita muke buga tsere. Dariya suka dinga yi har matan. Cikin bakin mazan su ma suna ta yaba kyawun halina. Hisham ya ce wallahi ta shiga raina. Fuad ne ya ce ni kan ba ta burge ni ko kaɗan na tsane ta ma. Islam ya ce ai kai dama baka layin mutane. Ya ce a yi a gama taron nan ina da wajen zuwa wallahi. An ci an sha an yi addu'a aka saurari matsalar kowa sannan aka rufe da addu'a. Duk bakin masu tafiya ne babu wanda ya kwana saboda akwai kuɗi. Kowa ya kama gaban shi, 'yan gida kuma suka tafi inda za su yan aiki suka gyara ko ina na gidan. Ranar na san na ɓata wa matan gidan rai ko fitowa ban yi ba, dan kar su kama ni su zane ni.
Muna zaune a falon ne sai ga Kalisa ta shigo da fara'a. Na ce sannu da zuwa farin gani. Ta balla mun harara tare da miƙa mana ƙaramar waya a wajen 7,000, kowa da kalar tata. Ihu muka saki da murna sai tsalle muke yi. Ita kanta Kalisa sai da ta yi dariya ganin haukar da muke yi. Nene tana dariya haukar mu. Fuad ne ya shigo da sallama, ganin na faɗa a ƙasa ina ta birgima murna. Kalisa ta ce wa akan wayar da kace a ba su, tunda suna neman wayar aro za su kira iyayensu. Shine suke wannan murna. Na tsaya cak na ce wannan ma shi ya siyo mana? Kalisa ta ce yi mana, saboda ku daina aro. Ana muka dinga zuba mishi godiya. Na ce ka yi haƙuri kaji. Ƙasar da na zuba maka a ɗaki ban san haka kake ba. Kuma ba tsohuwa za ka aura ba irin iyata. Sun leliyar Balarabiya ta ƙasar Afghanistan 'yan shekara 16 ita za ka auro. Ko 'yar Italy, ka ci taliya ka more wacce guda ɗaya saboda tsayinta sai ta cika maka plate. Ka kuma sharɓi da biyan kwaɗi lafiyayyu masu zaƙi. Kullum da safe ka karya da kakuwa ko hantar ƙadangare. Kuma Allah ya sa cikin shekara 3 ta haifo maka yara 5. Duk wata 5 na san za ta dinga haihuwa. Nan take kuwa da sake haɗe fuska, ya haɗe gidan sama da ta ƙasa. A ransa yake cewa wannan yarinyar duk wani haukanta idan ta kwaso a kaina yake karewa. Waje ya samu ya zauna ba tare da ya ce mini ƙala ba. Allah sarki, ni ko a gani na wai yabon shi ne tare da addu'a mai kyau. Muna zaune Kalisa ta koya mana komai tare da saka mana layi a ciki. Kowa da katin MTN na 500 aka saka mana ta ba mu dai tafiyar ta. Fuad yana zaune a kujera suna hira da Nene kaɗan kaɗan. Namba iyata na saka na kira ta, bugu biyu ta ɗaga. Salamu alaikum, waye? Da ƙarfin gaske kamar ina magana da duniya. Na ce Allahu akbar, ka ji muryar iyata. Iyata, ni ce yarki Rumaila. Iya ita ma da ƙarfin gaske ta ce dan gidanku sai yanzu zaki neme ni? Hankali na yana tashe. Na ce iya, yanzu na samu waya. Duk wayar da ke garin a rasa mai baki aro eh. Nan na fara bawa iyata labarin alatu da abin daɗin da ke gidan. Iya tana ta dariya. Fuad yana ji na ya ce Fuad yana ji na nace iya, kullum da kaza muke karya wallahi Allah. Nama muke ta faman ci, baki ga yadda na murje ba ne ki ba. Iya, ba za ki gane yarki ba. Na ƙara jafari na ya dawo kamar sanda ina jaririya. Ki faɗa mijinki kafin na dawo ya sare ƙofar ɗakin ki ta ƙara faɗi saboda kibar da zan yi. Ƙofar na san ta yi min kaɗan. Fuad da Nene suna jin haukar yarinyar nan ya ishe shi shi kam. Yar ƙarama da ita amma ta ce wani a ƙara mata ƙofa. Gashin kaina na jawo tare da karawa a jikin wayar na ce iya, gashi na kamshi yake yi yasin. Shinshina ki ji iya, baki ji laushi ba, amma sanda ina ƙauye ko fatar jikina kamar bayan kadangare. Dariya sai da ta ƙwace Fuad ya kaɗan. Na ce iya, babban ɗan gidan nan ne ke mana alheri. A haka zaki ce bai da kirki, ashe abin a zuciya yake. Iya imani ne da shi da tausayi. Ya ɗinka mana kayan gayu ga waya kyauta mai tsada. Iya, wayar fa idan aka sayar da ita sai ta siya min kayan kicin na aure ko katuwar akuya mai ciki. Dariya ce ta sake kwacewa Fuad ya kaɗan. Ni na ce ta ce in dai Rumaila ce wallahi zaka gaji da dariya. Na ce iya, bari na baki shi ku gaisa ki mishi godiya. Iya ta ce to. Na ƙarasa gabansa da sauri na durƙusa a gabansa tare da miƙa mishi wayar cikin sigar raɗa na ce iya ta ce na Allah ka fitar da ni kunya ku gaisa. Harara ya watsa min da mugun kallo wanda sai da jikina ya ɗauki rawa. Ne na ce ta ce karɓi mana kar ka bata kunya. Da ƙyar ya karɓa, amma na yi mamaki cike da girmama ya gaida iya ta dinga zuba mishi addu'a da ruwan godiya. Sannan ya miƙa min waya tare karɓa muka yi sallama. Su Rabi su ma duk sun kirawo iyayensu an gaisa.
To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.